Ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan a cikin darasinmu na durusu Ramadan. Mun fara magana akan wayannan 10 na biyu, muhimmancin taimakawa 'yan uwa. Yi magana akan 'yan kasuwa darasinmu da ya gabata. Mu za mu yi magana akan abin da ya shafi marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da a taimaki marayu iya kwadaitarwa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka, ya ce: "Ana wa kafilil yatim fil jannati hakaza." Zan Allah ya yi ne da waɗannan yatsu, ya ware su guda haka, watan yana nuna wanda yake renon maraya suna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. A wata riwayan an nuna marayan nan nasa ne ko marayan nan na wani ne, ma'ana nashi ne na ɗan uwa wanda akwai dangantaka tsakaninsu ko kuma wanda babu dangantaka a tsakani. To yan uwa musulmi, wanda Allah maɗaukacin sarki ya hore mar, a lokacin da kake zaune da iyalinka kake cin abu mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwana inda kake so, ranar sallah su samu ɗinki su fito suna farin ciki, ina ma da ka taimaki wani maraya wanda yake kusa da kai ko wanda ka sani, ka ba shi cikin abincin da Allah ya hore ma, cikin abin shan da Allah ya hore ma, cikin kayayyaki da Allah ya hore ma, don shi ma ya san yana daga cikin layin mutane waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya halicce su suka rasa iyaye. To yan uwa musulmai, duk wanda ya wannan ya yi tawasili, Allah maɗaukacin sarki zai taimake shi. Kada mu kuskura mu yi sakaci mu manta da waɗannan. Walyaksha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Mu sani mu ma wataran in yau mu ne, wataran za mu zan ba mu ba. In yau muna cikin wadata, ba lallai ne wadatan ta tawon ba. Wayannan marayu in yanzu suna cikin maraici, suna cikin damuwa, ba lallai ne nan gaba su ma ba za su samu wadata ba. Don haka muna kira da babbar murya, duk wanda Allah ya hore masa ya taimaki musamman marayu, Ubangiji ta'ala zai taimake shi. Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya. Sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.